Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na cikin wannan gidan mai albarka, Darul Dalili Foundation TV3. Wannan gida yana ɗauke da abubuwa masu mahimmanci. Duk wanda Allah ya sada shi da haɗuwa da wannan gidan, wato gida ne wanda ya shafi kowa da kowa, gida ne na al'umma, gida ne na kowa da kowa, gida ne na biyan buƙatuwa na jama'a. Duk abin da ka ɗauka ka yi, zahiri zai amfanar da kai kuma za ka ji daɗi in Allah ya yarda. Sosai sosai haka yake. Duk abun da ka gani nan ba na wasa ba ne, ba a sake shi da wasa ba, kuma ba za ka yi insha Allahu ta'ala ka ga cewa al'amarin akwai wasa a ciki ba. Babu ko guda ɗaya daga ciki. In ka gani kawai, in kana da matsala makamancin wannan, da Allah da sauri ka samu ka yi sauri ka aikata domin kai ma ka samu sauƙi. In kana da ɗan uwa na kusa ko na nesa wanda ke da irin wannan matsalar, in har ka ji, ka yi sauri ka tallafa masa, domin mun bayar ne fi sabilillahi, muna bayarwa ne wa duniya gaba ɗaya, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 100 ba. Dukkan ilahirin wanda ya ji mun ba da fi sabilillahi wa rasuli. Wato abubuwa masu mahimmanci kamar haka. Akwai abu wanda ya shafi ciwon ido. Ciwon ido abu ne mai tsananin gaske, kuma shina da abubuwa waɗanda suke wato masu ba da tsoro da yawa. Za ka ga idan mutum ya kama ciwon ido, wani hakiya yake kama shi, sai ka ga yana yi yana yi har ya zo ya daina gani. Wani idanun ne suke yin ja, yana nan yana nan kuma sai ya ga ya daina gani. Wani kuma ƙasa ƙasa yake ji a idanu kullum. Wani baya jin ko ɗaya, amma kuma haka kawai za ya ga wataran kawai ganinsa ya yi ƙasa, wataran kuma ya ga yana gani. Wani kuma idan rana ya yi ƙarfi wallahi baya gani sosai, sai da yamma haka ko kuma da dare yake gani. Wani kuma in dare ya yi kawai gaba ɗaya ganin shafewa yake sai gobe da safe, sai idan duhu ya ɗan shiga kaɗan to idanunsa baya sake ganin komai. Wani kuma baya ganin abu daga nesa sai in ya yo kusa da shi, da irin abun da ma ya shafi makamantan haka. To wannan sirri in ka gani an ba da fi sabilillahi, ka jarraba ga mai wannan damuwan ko na kusa ko na nesa wanda ya ji mun ba da fi sabilillahi. Sirri ne mai matuƙar amfani wanda ana shan wahala kafin a same shi. Kuma tabbas in ka zo ka sadu da mu da wannan matsalan, wallahi muna karɓar kuɗin gaske sosai, sannan kuma ana warkewa. To ga shi yau mun ba da fi sabilillahi, in ka gani ka ɗauka ka yi za ka warke. Wanda ke da matsala na ciwon ido, idanu suna ja, idanu suna ƙaiƙayi, idanu suna zafi, idanu suna ruwa, idanu suna kwamtsa da dai sauransu duka. Wato abin da ake amfani da shi shine zuma. Mi ma'ana ya ce zuma ba wai ruwan zuma ba, a'a. Zuma ne za ka samu irin gidan zuman nan wanda zuma ya yi ‘ya'ya ya fita, ya bar wannan kwarson nashi kenan. Wannan kwarson zuman nan da zuma ya yi ‘ya'ya ya cire ‘ya'yansa ya fita ya bar gidan. Za ka ga gidan ya tsotse ya bushe kamar bayi da komai, amma kuma yana da wani danƙo-danƙo. Za ka je ka samu wannan zuman nan, wannan kwarson zuman. Mi ma'ana wato gidan zuman nan kenan dai kawai, wanda ba ruwa a jiki kuma ‘ya'yansa sun fita. Za ka ga in ‘ya'yan sun fita ya zama kawai wato soson zuma. Idan ka same shi za ka ringa ɗiba kaɗan kaɗan kullum da safe ka yi hayaƙi wa idanunka, da dare in za ka kwanta ka yi. Ka buɗe idanunka hayaƙin yana shiga ciki. Idan ja yake yi zai wanke zai koma fari. In ruwa yake ruwan zai tsame, zai daina yin ruwa gaba ɗaya. Idan yana yin ƙaiƙayi zai daina yin ƙaiƙayi. In giran idanunka yana karyewa zai daina. Dukkanin wata matsala ta ido idan ka yi amfani da wannan, billahi lazi za ka ji daɗinsa sosai. Wallahi sirri ne ba na wasa ba. Domin wannan gidan duka abun da ka gani a ciki ka ɗauka kawai ka yi aiki da shi, gida ne ba na wasa ba. Ana ba da abubuwa da yawa da dama kuma suna zuwa duk inda Allah ya kai su, kuma duk wanda Allah ya ƙaddara ya ɗauka ya yi, to tabbas buƙatarsa zai biya. Ba wani wane da wane, ba wani kuma abun da za a ce maka an yi ko ba a yi ba. A'a, in ka ji kawai haka yake, ba mu rage komai ba. Ba abun da ba mu faɗa ba, abun da ka ji nan duka mun faɗe shi. In ka ji da kyau ka tsaya ka aikata, in ka ga bai ba to kai ne ka yi kuskure wajen aikatawa. Ƙwarai da gaske haka yake.
Eh, Allah ya sa mu dace.